أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Yau muna Litinin, 9 ga watan Sha'ban, hijira 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu, shekara ta 2024. Karatunmu na Bulugul Maram, wannan shine zama na 25 daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa, da ke filin Kuli 10 a Ɗan Dinshan Yamma. In ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin wato karatu akan, ko mun fara karatu akan babu nawaqidil wudu'i, wato babun abubuwan da suke warware alwala. Abubuwan da suke warware alwala. A wancan satin mun faɗi abubuwa kamar haka: akwai wato jinin istihada, akwai bacci. Malamai sun faɗi mahangansu dangane da baccin, shi sababi ne na karyewar alwala wanda idan ya zama mai nauyi. Wasu, musamman Malikawa, sun yi tarkizi akan baccin, shi halin baccin, su kuma wasu sun yi tarkizi akan halin mai baccin. Malikawa suna ganin idan bacci yayi nauyi, yayi tsaho, alwala ta warware. Idan bacci gajere ne amma yayi nauyi, shima alwala ta warware. Ta yanda za a yi wani abu baka sani ba, ko da ana ɗan zaune ɗin nan ana karatun nan, sai bacci ya ɗauke ka. In ya ɗauke ka, ta yiwu ayi wani labari, ayi dariya, duk baka ji ba. To sai bayan an tashi sai ake baka labari, sai ka ce yaushe aka yi wannan? Ce a karatun nan yanzu da ake zaune aka ce kaza kaza kaza. To kaga gajeren bacci kai amma yayi nauyi. Saboda haka a gurin Malikawa za ka yi alwala. Su kuwa Shafi'awa suna ganin wato bacci za a kalli sifa ne ta mai baccin, a wane yanayi yayi baccin. In dai wato zama ne yayi yana mutamakkini a zaune sosai, to wannan alwalarsa bata warware ba su a gurinsu. Saboda su ma suna da hadisai da suka dogara da su, kamar yadda idan karatu ya zo akan haka za a ji. Sannan daga cikin abubuwan da suke warware alwala aka faɗi wato fitar mazi da irin yadda siffarsa take da kuma wato yadda matsayinsa yake a shari'a. Da haka yau za mu tashi hadisin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce rahimahullah, wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam qabbala ba'd nisa'ihi, ya sumbanci shashin matansa, thumma kharaja ila salati, sai fita sallah, wa lam yatawadda, bi sake alwala ba. Akhrajahu Ahmad, Imamu Ahmad ya fidda hadithin, wa da'afahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce hadisin yana da rauni. Yayin da Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikamakin annabawa da mursalai, babu shari'a bayansa da za a kafa ta, babu wahayi a bayansa da za a saukar. Saboda haka tare da caccanjawar faruwar abubuwa da kuma cancanjawar halaye da caccanjawar al'amura, hikimar Allah ta hukunta rahama ga wannan al'umma, Allah ya ba da dama ga malaman wannan al'umma su shiga fage na ijtihadi don su yi rigengeto a cikin fagen bahasi da ɗabbaƙawa. Saboda haka daga cikin mas'aloli wanda malamai suka tattauna shine wato mai alwala ya shafi mace wadda take Ajnabiya, an ce ajnabiya wadda ba zu muharramar ka ba, to wadda ba tare da kuma wani shamaki ba. Daga cikin malamai akwai wanda suka sanya shi hakan baya warware alwala kai tsaye. Hujjar su abin da wannan hadisi yake nuni zuwa gare shi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci shashin matansa sannan ya fita sallah bai sake alwala ba. Suka fassara allamsu da ya zo a cikin ayar alwala, aula mastumun nisa'a ko falam tajidu ma'a, suka fassara wannan shafar suka ce abin da ake nufi aljima ake nufi, ba wai shafa ba kawai. To daga cikin malamai akwai wanda suka ce ai shafar mace ba tare da shamaki ba, wannan yana wadda take ajnabiya, wannan yana warware alwala. Suna riƙo da zahirin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, aula mastumun nisa'a, ko kuka shafi mata, sai suka fassara shi da shafa ta allamsu, suka fassara shi da shafa ba da aljima ba. To sai aka ce musu, to ya za da kuka fassara aka, ya za ku yi da hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'd nisa'ihi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci shashin matansa kuma ya fita zuwa sallah bai sake alwala ba, ya za ku fassara wannan hadisin? Sai suka ce annahu min al-khasa'is, wannan hadisin yana daga cikin khususiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kadai aka yadda yayi wannan abun, amma wanda ba shi ba ba a yadda da haka ba. Kun san akwai wasu abubuwa wanda suke khususiya ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi kadai aka yadda yayi sallallahu alaihi wasallam, banda shi a al'ummarsa ba a yadda wani yayi ba. Waye zai iya gaya mun guda ɗaya daga ciki? Walid, wani abu da aka yadda aka keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai shine zai yi, amma banda shi ba wanda zai yi. A gaya mun, a matsalta mun da ƙwaya ɗaya. Malam Aliyu, barakallahu fik, barakallahu. Kamar auren mata da yawa, ko tara mace fiye da huɗu a lokaci guda, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai aka yi wa, wato yana daga cikin hususiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. To da haka akwai su suna nan abubuwa da suke wato khasa'is ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka kidaya wanda suka ce shi shafa yana warware alwala, sai suka kidaya wannan da cewar khususiyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka yi ba. To akwai malamai na uku, su kuma sai suka zama 'yan tsakiya, su ba su shiga can ba wanda suka ce baya warware alwala, ba su shiga nan ba wanda suka ce yana warware alwala, sai suka da tsakiya. Me suka ce? Sai suka ce shi shafan na mace idan an yi shi da shahawa to ya warware alwala, an fahimta. Idan kuma ba haka ba to alwala bata warware ba. Saboda haka su sai suka haɗa tsakanin dalilan guda biyu, kuma kowanne ya yi aiki ba tare da an kora kowanne ba. To me muka koya a hadisin? Abinda muka koya a hadisin cewa shafan mace da sumbantar ta baya warware alwala, wannan mazhabin Abu Hanifa ne. Mazhabin Imam Shafi'i, in an yi shafa ba tare da wani kariya ba, kuma ya zama ba zu muharrama ba, banda ƙanwarka ko yakka, an fahimta, wanda su zu muharramai ne, to suka ce yana warware alwala. Wajen Imam Ahmad da Imam Malik, in an yi shafa da shahawa yana warware alwala. A wajen Imam Ahmad da Imam Maliku da wato suka ce sumbanta shi ma da shafa yana warware alwala in an yi da shahawa. A wajen Hanafiya kuma suka ce baya warware alwala. A wajen Shafi'awa suka ce yana warwarewa idan an yi shi ba tare da wato kariya ba. A wa Abi Hurairah kenan, shi ma karatun ahalari, an dala karatun ahalari wala musul mar'ati ko yawwa, da yadda yi jawaban da shafar mace, kaga shi ma yawwa. To wannan shi ma kaga duk da wato kenan akwai abin da yana warware alwala kuma an yi ittifaki akai babu saɓani. Akwai abin da kuma suna daga cikin an samu saɓani a tsakanin malamai a wajen warware alwala, wannan yana ciki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a fahimci wannan hadisin da kyau. An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idan ɗayan ku ya samu wani abu a cikin sa, sai ya ji wani motsi, Ko ka ji ƙululul haka kawai cikin ka yayi, ko ya ƙara ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka samu wannan a cikin ka ka ji. To fa ashkala alai, kaddara ma muna sallah ne, kana sallah kawai sai ka ji cikin ka yi ma ƙurr haka, ko ka ji wani motsi, ai ana ji ko? To sai rikici ya same ka. A kharaja minhu shay'un amla, shin wato wani abu ya fito min, mana alwalata ta kare ko bata kare ba? To me za ka yi? Wannan aji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka samu kanka irin wannan halin, me za ka yi? Sai manzo Allah sai ce fala yakhrujanna min al masjidi, kada mutum ya sake ya fita daga masallaci dan ya ji kullula a cikinsa, kai ya fita sai ya ji me, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji ƙaran fitan rihi, au ya ji da rihan, ko ya ji wari, to sannan sai ya fita. An fahimta? Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da hadisi. In ka ji kulul a ciki, saboda haka to kakka fita sai ka ji ƙara ko ka ji wari, to sannan sai ka fita, alwala ta warware, ka je ka sake sallah. Amma in baka ji abu biyun nan ba, alwalarka tana nan. Duk wani kokonto da shedan zai sa maka, sai ne masa ƙarya kake, Annabi zan bi. Ba faɗa za ka yi a baki ba, a zuciyar za ka ce alwalarka ba ta warware ba, ka ji wani ƙulwai ka ce ƙarya kake, Annabi zan bi, ba zan bi ka ba shedan. To in kana wa shedan haka, to zai daina zuwan maka yana sa ma. In ba haka ba kuwa, in ka sake shedan ya dinga wasa da kai, in dai zai ka ji ƙirre ka fita, to sai ya hana ka samun jami'i. Kana dawowa zai ƙara yawon a ce ƙurre ka je ka kuma fita, to ka daina sallar jami'i, kaga ya ci riba. An fahimta? Kakka yadda da haka. Shine malam ya ce shi kokonto baya yin tasiri, abin da ake yin izina da shi shine yaƙini, sakankancewa. Ai alwala kana da yaƙinin kayi alwala ko? Shi ko wannan kari da kake jin kulula a cikin ka, ai kokonto kake. To kakka bar yaƙini ka bi kokonto. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana a nan. Shine abin da malaman usulu suke cewa istishabul asli. Istishabul asli, wato ai asali kai mai alwala ne, ba abin da zai gusan ma da alwalarka sai abin da tabbas yana daga cikin abin da yake warware alwala, wanda kuma ka tabbatar wannan abin ya same ka. In ko ba haka ba, duk abin da sunansa kokonto, yi watsi da shi. Ai za ka ga akwai wanda kokonto ya aure shi ko? Eh, an ka karatun sama a alari ko? Wanda kokonto ya aure shi, buni buni ga assalamu alaikum, sai ya fice, sai ya je ya sako alwala, sai ya kuma dawowa, ya kuma tayarwa, ya kuma sai kuma fita ya sako alwala. To wannan kakka bari shedan ya kai ka wannan gejin har da kokonto zai aure ka, ya hana maka ibada, ya hana maka sallah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan ka'ida, kuma kowa ya riƙe ta. Ka wanzu akan halin da kake. Saboda haka wannan ka'ida tana nuna mana me? Tana nuna mana irin sauƙin da musulunci yake da shi. Yiwun an ce duk sanda ka ji kululu alwala zaka fita ka sake, kaga sai kai ta kai kawo kana ta zirga zirga. Sai aka ce a ka zauna kawai, alwalarka tana nan. Saboda haka wannan ya nuna sauƙi na musulunci, ya nuna hikima ta musulunci. Domin inda an bar abin ga zato, ai da komai ba zai yi ba. Ai zato nake kai alwalan nan tana nan ko ba ta nan, ai zato nake na ji kaza, ai zato nake kaza. Inda an ce da kayi zaton abu ka fita, to ibadar ba za ta yi ba. Dan musamman yanzu ɗin nan da ake wannan yanayin na liman ya ce assalamu alaikum, wai ladan ya ce wa alaikum assalam. Kaga kuwa ana wannan yanayi, ai sallar ba za ta yi ba inda ba dan shari'a an gindaya waɗannan dokoki da sauƙaƙa al'umma ba ko? Eh, mun je wani taro ne a Kaduna, wani wai yake ya tashi ya ce wai a Hotoro an wai saboda yanayi liman ya ce assalamu alaikum, wai yayi zakara ya ce wa alaikum salam. Saboda yanayi, Allah ya kawo mana ɗauki. To saboda haka yanzu yadda ake tunani a tada sallah a idar, yanzu aka tam yanzu wanda muka yi sallar isha da sun aka ce wai ina liman ya karanta ne, To wani in kuɗi za a sa a ce kyauta 100,000, duk wanda ya faɗi a raka'a ta farko da raka'a ta biyu kan inda liman ya karanta, to ya dai ka ɗauke 100,000 ka. Saboda da tun da ka tayar kake karatun, shi gaba ɗaya can Ado Bayero kwanar sun ga ƙwaƙwalwar tana can tana ta lissafi yadda za a yi fakin ɗin mota a nan gobe je akwai wata mota da za ta zo da sassafe za su je su kwashi kaya a nan. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwar tana can. Da haka duk ƙira'a da kake zubowa kai ne kake ƙira'a ka, amma shi bai san me ake ba. Ana sallar shi ƙwaƙwalwar ta tafi wani guri. To kaga aka ce za a ce zato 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 da shi za a yi gini, ai kaga al'amuran ba za su tafi ba. To sai shari'a ta samar da sauƙi cewa kai gini akan yaƙini ko menene. Saboda haka hadisin ya koya mana ladabi daga ladaban wato bayani, shine kaucewa a bisa ambatan abu abin ƙyanƙyami. An fahimta? Ai kaga ba a ce tusa ba a hadisin gaba ɗaya. To haka ake son ladabi. Duk abin da ake ƙyanƙyamin sa, to in za a faɗi wata kalma wadda in an faɗe ta kowa zai gane me ake nufi, to a faɗe ta a sakaye wancan ɗin. An fahimta? Yawwa, kar ka zo kana biya a malaman makarantar dare ana biya a yara a ta cewa kaza da kaza, na cewa rihu da rihi, ko sai a fassara haka a cewa rihu da rihi, ai kowa ya san me ake nufi. An fahimta? Ka ba a son, shari'a ba ta son faɗo abubuwa ababen ƙyanƙyami sai dai inda larura. An fahimta? Inda larura ba yadda za a yi sai an faɗa za a gane, to sai a faɗa. Amma in dai za a saka ya, to a saka ya. Sannan hadisin ya nuna mana daga cikin abubuwan da suke warware alwala arrih, shi ma rihi yana ciki, kamar yadda kuka riga kuka sani a Ahalari da Ashmawi da Iziya da shauran littattafan fiqh ko. Abu na uku da muka koya a wannan hadisin, shi asali a cikin abubuwa su wanzu a halinsu. Asalinka dama kana da alwala, to ka wanzu a kai mai alwala ne, har sai ka samu yaƙini na cewa baka da alwalan, sannan sai ka ce to alwala ta kare. Amma ba yaƙini na cewa to alwalarka tana nan. Ina ba ta an fahimta. Sannan na huɗu, tsarki baya gushewa da zato. Bari dai dole a tabbatar da meye ya jawo gushewar tsarkin. Saboda haka wannan shine ya tabbatar da wannan ka'ida ta malamai da suke cewa al-yaqinu la yazulu bishakki. Shi yaqini baya gushewa da kokonto. Sannan na biyar, meye maganin waswasi? In kana so kai maganin waswasi, to ka kawar da kai ga barin waswasin. Ni ba ina ga kullulluɗin nan da ka ji alwalarka ta warware, ce a bata warware ba, tana nan. Ai annabi ya ce sai na ji ƙara ko sai na ji wari. A zuciyarka zaka faɗa haka. In ya faɗa maka waswasin ya ce ni fa ina ga, ka ce a bata warware ba, tana nan. Ni fa ina ga alwari, ce a bata warware ba, tana nan. Kana nan zai daina maka. In ka sa ya ga ba za ka bari ba, ka tafi kan ka'idar, to sai ya daina maka. An fahimta? In ba haka ba ko shikenan sai ya taimaka wasa. Ai ku Alaji kuna zuwa kasuwa, ya ku ga mutum kawai ana sallah ya fi ya fice, fi sai ya fice. Yawwa, sai ka ga mutum da wahala a yi jam'i da shi, saboda ya bari waswasi ya cika masa zuciyar. An fahimta? Don kana so ka kai maganin waswasi, sai ka kau da kai daga waswasin. In ya zo ka yi kaman ba a yi ba, ka ce abin yana nan, in dai ba tabbaci kake da shi ba. Me tabbacin da annabi ya bayar sallah? Sai ka ji ƙara ko ka ji wari. In baka ji wannan abu biyun ba, kawai alwalarka tana kakka fita. An fahimta? Wa an Talq ibn Ali radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Talqu dan Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala rajulun, wani mutum ya ce masastu zakari, aw qala ar-rajulu yamussu zakarahu fi salati. Yace ya rasulullah, na shafi al'aurata. Ko kuma ya tambaya ya ce mutum ya shafi al'auransa a cikin sallah, a alaihi alwudu, zai sake alwala? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la, a'a, ba zai sake alwala ba. Inna ma huwa bid'atun minka, ai shi wato tsoka ce a jikinka. Akhrajahu al-khamsatu, mutum biyar suka fidda hadisin. Wasu Ibn Hibbana, dan Hibbana ya inganta shi a cikin wato ingantaccensa. Wa qala Ibn al-Madini, Ibn al-Madini ya ce huwa ahsanu min hadithi Busrata, shi yafi kyau wannan hadisin daga hadisin Busra ta ɓangaren Isnadi. Wanne ne hadisin Busra din? Hadisin Busra ta din shine gashi: wa an Busra ta binti Safwan radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. An karbo daga Busra ya Safwan, Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi al'auran sai ya sake alwala. Akhrajahu al-khamsatu wa sa'u Tirmidhi, biyar suka fitta hadisin, Tirmidhi ya inganta shi, Ibn Hibban da Dan Hibbana. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce huwa asahhu shay'in fil babi, wato a wannan babi shine mafi ingancin abu a cikin wannan babi ko a cikin wannan mas'ala. To a nan mu fahimci wani abu, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce guda biyu, ɗaya ta ce eh, ɗaya ta ce a'a. Ko? To kaga wannan ya ce ya Rasulullah, mutum ya shafi al'aurarsa yana sallah, sai ya ce ba komai, sake alwala ta tabbata a gare shi. Ya ce a'a, ya ce tsoka ce a jikinka. Sai kuma wannan ta rawaito ce Annabi sai ce wanda ya shafi al'aurarsa yayi alwala. To a irin nan in an sami hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, ɗaya ya ce ai gabas misali, ɗaya kuma sai ya ce ai yamma. To akwai ƙa'idodi da malamai suka aji wanda za a bi wajen a gane wanne ne ko menene mafita a cikin al'amari. Da farko a sani, idan aka samu irin waɗannan, to inda yadda za a yi ka a kora kowane hadisi, kowanne a bashi yayi aikinsa, to haka ake so. Shine aljam'u kenan bainahu. Sai a ce to ai shi wancan da ya ce a yamma da wannan da ya ce a gabas, can yamma da ya ce a yi mata ne ya ce su yi yamma, gabas kuma maza ya ce su yi gabas a matsala misali. To shi kenan malamai sun fi son haka, kaga ba a kora kowane hadisi ba, kowanne yana nan, kowanne ya yi aikinsa, shine aljam'u kenan. Ina fata an fahimta. In ba haka ba, in an yi duk yadda za a yi a tara hadisan guda biyu, abin bai yiwu ba. To akan iya duba a ga to wanne ne ya fi inganci. Malamai na mustalul hadith suna da ƙa'idodin mazajen hadisi, kowa ɗabaƙa ɗabaƙa. Ko a wajen dai Imamul Bukhari yana ganin hadisin da Imam Malik ya rawaita daga Nafi' daga Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, yana ganin wannan hadisin ya fi kowanne inganci. Ina fata an fahimta. Ya fi kowanne inganci. A hadisin Nafi', Malik daga Nafi' daga Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ina ganin to wannan ya fi kowanne. Shine fa Malikun annafi'in an sayyidi wa zida mali Shafi'i wa Ahmadi, inji Imam Suyuti. Ko hadisin da Imam Malik ya rawaita daga Nafi' daga Abdullahi dan Umar a gurin Imam Bukhari, wannan ya fi kowanne inganci. To da matakai sai kuma a sauko, sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. To a gun malamai sai a bi wannan tsarin a ga to suwaye suka rawaici wannan hadisin, suwaye suka rawaici wannan hadisin. Da haka sai a tabbatar da wanda suka fi inganci, a ce a bawa mai kantin nan ya aje. Saboda haka to wannan hadisai guda biyu, ɗaya an ce shafar al'aura, namiji ya shafi al'auransa alwala bata warware ba. Ɗaya kuma an ce namiji ya shafi al'aurarsa alwalarsa ta warware. Ko daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne? To wannan hadisai guda biyu sai malamai suka ce wancan da aka ce alwala bata warware ba idan tsakaninka da shi akwai tufa. An gane? Idan ma'ana da wando a jikin mutum da riga, to mutum a wannan halin in ya taɓa al'aurar shi alwalarsa bata warware ba. An fahimta? Shi kuma wancan da aka ce wanda ya shafi al'auransa ya sake alwala, to shi kuma idan babu tufa a tsakani, tsakanin hannu da gabar mubasharatan. Yanzu kowane hadisi ba ya yi aikinsa ba.
Ba a kora kowanne ba. An fahimta? To haka ake. In ba haka ba, su waɗanda suka ɓata, akwai wasu da ake ce musu Kala Ƙato. Yau su ‘yan Kala Ƙato, ko a ce musu ‘yan ƙur'aniyun, su irin waɗannan abubuwan zai ce ai ba wani hadisi kawai, su ƙur'ani kawai, ba ruwansu da hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙur'ani ya bari, bai bar wani abu hadisi ba. Da haka su ba ruwansu da aiki da hadisi. To in sun tashi kashi ba, zaka ji suna kakkawo irin waɗannan, a ce ai can an ce annabi ya ce ai nan an ce. To shi harkan ilimi, kowa da abin da ya karanta da abin da ya ƙware, da kuma akwai ƙa'idodi da aka ajiye wa kowane ilimi. Idan za ka shiga wannan ilimin, ka je ka bi ƙa'idodin da malaman wannan fanni suka ajiye, ka fahimce shi, ka yi haka. Amma ba zai yiwu da irin fahimtarka da kake da ita a ɓangaren iliminka za ka ɗauko ta ka zo ka ce za ka yi. Dukka yawanci ana zuwa makarantar boko da karatu. Kan ma mu ba da misali da boko, mu ba da misali da sana'u. Sana'a yanzu, bakaniki ko sai ya ce maka, da Allah ɗauko min a sufana 19, ko shikenan. Kai ba bakanike ba ne, da ka je ga sufanu nan da yawa, da ka tayi ka dinga ƙirgo su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, da ka ƙirgo guda 19, sai ka zo ka ce masa ga su. Miyaka kai ka ce min ɗebo maka sufanu 19, shi nan ga su 19 ne, irga ka gani. Da Allah, ka yi daidai ko baka yi daidai ba? A yare ka yi daidai, amma su a gunsu ba ka yi daidai ba. Ko ashe su in an ce 19, ashe wata sufana ce an rubuta lamba 19 a jiki, ita kaɗai za ka ɗauko mai ƙwaya ɗaya ka kawo masa. Ko ba haka ba? Yaran su ne. Ko zai ce da Allah, eh, na iyakanikawa ne, su ne yaran su wannan. Haka in ka je gurin magina, akwai yaran su. Ko je ka ɗauko min bulo inci 9, ko sai ce je ka ɗauko min 9, saboda yau da gobe tara inci, ya ce je ka ɗauko min bulo 9, sai ka ɗebo guda 9, ko saboda kai haka. Amma ba haka yake nufi ba. Inci 9 wani bulo ne mai, akwai inci 6, akwai lamba ta inci 9, ko? To bannin ilimin hadisi, diraya da riwaya, akwai malamai da suka hidimtawa wannan janibi, suka aje ƙa'idodi, suka aje abubuwa wanda ka je ka koye su, sannan sai ka zo ka duba ka fahimci me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi in yayi magana. Ina fata an fahimta. Da haka kaga dai wannan hadisan guda biyu kowanne yayi aikinsa. Wannan da aka ce alwala bata warware ba, ga yanayin da ake nufi. Wannan da aka ce alwala ta warware, shi ma ga yanayin da ake nufi. Ina fata an fahimta. To wa an Aisha ta radiyallahu anha, kaga kenan shafar al'aura kai tsaye shi ma yana cikin nawaqidul wudu. Dama kuma abin da muke wato babun abubuwan da suke warware alwala. An Aisha ta radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man asabahu qai'un, wanda amai ya same shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw ru'afu ko haɓo, an san haɓo da kyau, aw qalasun ko magwas, ko aw maziyun ko fitar mazi, falyansarif, ya juya. In yana sallah sai waɗannan abubuwan suka zo masa, ya juya, falyatawadda, ya sake alwala, summa liyabni ala salati, amma in ya dawo gini zai akan sallarsa, ɗorawa zai yi ba dawowa zai ba. Wa huwa fi zalika la yatakallamu, amma muddin da ya fita alwalar ya dabe magana. An fahimta. Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Ahmad wa ghayru. Ibn Majah ya fitta hadisin da kuma Ahmad ya ce hadisin yana da isnadin hadisin akwai rauni da wani sa. Nana Aisha Allah kara mata yadda ta faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ba da labari cewa wanda amai ya fita daga gare shi ko haɓo ko magwas ko mazi a cikin sallah, ya je ya sake alwala. To abin da hadisin ya fa'idartar na yin gini a kan sallar bayan fita daga gare ta kuma da sake alwala ba tare da yi magana ba, wannan akwai saɓani. An fahimta? Akwai saɓani. Imamu Malik da Abu Hanifa suka ce eh, zai yi gini, sallarsa ba ta ɓaci ba, amma da sharaɗi kada lokacin da ya fita ya aikata abin da yake ɓata sallah. Kamar me? Kamar magana. Imamu Shafi'i a cikin maganarsa ta ƙarshe da Ahmad ɗan Hanbali suka ce kari yana ɓata sallah saboda hadisin Talq ibn Ali wanda zai zo za mu karanta shi. To hadisin ya nuna mana fitar amai kenan yana warware alwala, da magwas da jini ya fita daga hanci shine haɓo ko da mazi. Malamai suna da magana akan haka. Imamu Shafi'i da Imamu Malik suka ce amai da magwas ba sa warware alwala. Sai wani ce, ah, to ya ga hadisin? Ce ai kakku manta an ce hadisin isnadin sa yana da rauni. An lura? Da ya ce, ya kuma za a ce annabi ya ce kuma Maliku a ce kuma ya ce ba sa warwarewa? A'a, akwai tantamar cewar shin annabi ya faɗa hakan? An fahimta? Na da aka ce Ibnu Majah ya rawaita hadisi, aka ce Ahmad ya raunana shi da waninsa. To da haka in hadisi ya zama haka, to zaka samu malamai suna da dakali a ciki. Da ba a tabbatar annabi ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. To da haka mu a Malikiya amai da haɓo ba su warware alwala. Ko? Har ma an ce idan ya zo maka kana sallah sai ka ɗauke, sai ka yi haka. Ka sa hannun babban ɗan yatsa haka ka sa, ka in bai ba ka sa haka, ka dinga jera ƴan yatsunka haka, kana jera kana ɗaukewa. In ka sa biyar ɗin nan ya tsaya shikenan, in bai tsaya ba ka kuma sa waɗannan biyar ɗin. In ka sa su ya ƙi tsayawa to ka fita. Idan ka fita da baya baka juya wa alƙibla ba, ka tsai da shi. In ka dawo sai kai gini. In ka juya wa alƙibla suka ce shikenan, ma'ana garin fita ɗin ka juya ka ba alƙibla baya, to shikenan ba batun sai ka dai ka sako sallah. To Hanafiyawa suka ce idan ya cika baki to ya warware alwala, in bai cika baki ba bai warware alwala ba. Ahmad bin Hanbal ya ce shi magwas baya warware alwala, haka ɗan aman da yake ɗan kaɗan, amma mai yawa ya warware alwala. Amma shi abun Ahmad ɗan Hanbali jini duk da yake fitowa daga jiki kai tsaye kawai ya warware alwala, ko na haɓo ko ma wani iri wani iri ne. Abu Hanifa ya ce a'a, zai warware amma sai in yana zubowa, amma dan kawai ya tsaya a hanci baya zubowa bai warware alwala ba. An fahimta? A gun Malikawa fitar jini daga jiki baya warware alwala ko da kwa ya fito daga wurin bawali ko wurin gayaɗi baya warware alwala. Amma shi mazi wannan babu saɓani a kai, in ya fita alwala ta warware. Alwala kuma tana warwarewa da mutum ya ganganta kari da kan da gangan yayi abin da zai karya alwala, sallah ta ɓaci. Sallah tana ɓaci idan mutum ya ganganta kari, akan haka jamhur suke. Saboda haka ina ganin sai mu kwana a nan ko sai mu tashi hadisin wai ana sake alwala in an ci naman akuya ko ba a sakewa. Sai mu tashi nan ko. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To mu yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.